Haka suna kallon ku. Kaga dai ko da yaushe ala hidr su waɗannan za su yi gadi a yayin da suka tafi sujjada, shine ma'ana. Amma za a yi ruku'u iri ɗaya, kuma dan raka'an nan guda biyu kaga kowanne ya samu raka'a biyu. An gane, ana cikin liman kuma dan Allah liman yana cikin yin sallar nan da ana yi kawai sujjada ce na baya ba za su yi ba, sai yayin da na gaba suka ɗauko daga sujjada zuma ya su bari sujjada, ga waɗannan suna zaune suna gani, ko ba haka ba ne ko? To kuma an tashi dan a samu adalci, sai na gaba sai su koma baya dan su samu sujjada da annabi, na bayan sai su koma gaba. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Haka ake yi. أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الرحمن عن سفيان عن أبي الزبير عن جابر قال كنا مع النبي، ya ce mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi nakhlin, wani guri ana ce man nakhlu, wal adu bainana wa bainal qibla, shi ma irin wannan ne, a makiyin yana tsakanin mu tsakanin alqibla, yana alqiblan mu ne, mu kuma muna ainihin kallon sa, kaga irin wannan ne. Fa kabbara rasulullah, sai annabi ya kabbara, fa kabbaru jami'an, suka yi kabbara baki ɗayan su, sun maraka'a, sai ya ruku'u, faraka'u jami'an, suka yi ruku'u baki ɗayan su, sun masajada nabiyyu, sannan annabi ya sujjada, wasaffu alladhi yalihi, da sahun da yake ainihin wato bin sa, wal akharuna qiyam. To na bayan kenan sai su tsaya, ya harasunahum, suna gadi. Kaji yadda ake yin ta, irin wacce muka bayani ce yanzu. Falamma qamu, lokacin da na gaban suka miƙe, to sajada al-akharuna makanahu, su kuma na bayan sai su sujjada a sannan a inda kuma suke, a nan za su yi sujjadar. Allazi kanu fi makanahum allazi kanu fihi, inda suke, kuna ji. Sun mataqaddama haula'i, sannan na bayan sai su gaba, ila masafi haula'i, zuwa sahun ainihin wato na gaban. Na baya sai su dawo gaba, na gaba sai su koma baya. Faraka'a, a nan annabi ya ƙara yin ruku'u, faraka'u jami'an, suka yi ruku'u baki ɗaya. Sun marafa'a, ya dago, farafa'u jami'an, suka dago baki ɗaya. Sun masajadan nabiyyu, sannan annabi ya sujjada, wa safful ladzina yalunahu, da sahun da suke daura da shi, suke kusa da shi. Wal akharuna qiyamun, na baya suna tsaye, ya harasunahum, su ma suna gadin su. Falamma sajadu, lokacin da suke sujjada, wa jalasu, suka zauna, sajada al akharuna, su ma na bayan sai suka yi sujjada, makanahum, a inda suke. Summa sallama, sannan annabi ya sallame. Qala Jabir, Jabir ya ce kama ya fa'alu umara'ukum, kamar yadda shugabanninku yan gadin su haka suke, ba wai su shugabannin ba, kamar yadda yan gadin shugabanninku haka suke yi. Ga gane irin wannan sallah, an gane ko da ba a yaƙi ba, an gane shugabanni lokacin da abu ya fara lalacewa, tun daga kashe sai da na Umaru, tun daga sannan shugabanni aka fara yin gadon su, shine har yanzu ake yi. An gane zamanin sai na Umar da wani ya zo ya tsaya sahun gaba ko ya bubburma annabi sallallahu alaihi, ya bubburma sai na Umar wuka. To tun daga sannan sai ya zama masu gadin sai na Umar in an yi sujjada sai suka su gida biyu, waɗannan sai su yi sujjada, waɗannan sai su tsaya suna kallon shugaba. An gane yayin da wannan suka ɗago daga sujjada, su kuma tsaya suna kallon shugaba ko su ma wannan sai su faɗi su sujjada kamar yadda ake wannan dai. Su ma ba ce aka kaga yanzu akwai mu akasarin yan gadin namu ba sa sallah, kawai ya tsaya ba, to za su iya yi, amma ya wannan tsarin. Na fata an gane, idan kun yi ruku'u duk za ku yi gaba ɗaya, idan an yi sujjada sai waɗannan ya tsaya ba su yi sujjada ba, sai sun ɗago daga sujjada. Duk ya halatta kamar yadda Jabir yake faɗi, in sun ɗago daga sujjada su waɗancan ƴan gadin, ƴan gadin fa ake magana, sai su masu tafi sujjada, su kuma wannan suna zaune. In an ɗago gaba ɗaya to kaga duk ana zaune. An gane haka in za a gama sallan nan haka suke, ya halatta. An gane in kuma sun zauna ɗin sun yi gadin, in an gama ya ce sallar shi ma yayi, duk dai taka tsantsan ne. Don Allah ana ganewa duk tsari ne, duk taka tsantsan ne, shi ma duk yayi. Akhbarana Amr bin Ali, a ba shi muka gama yanzu ai ko? Eh, أخبرنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار عن محمد قال حدثنا شعبة عن منصور قال سمعت مجاهدا يحدث, ناجي مجاهد أنا زنتروا، عن أبي أياش الزرقي قال شعبة، شعبة يتي كتب به إلي، ربوتو من يي، وقرأته عليه، نيكم أنا كرنتا مسا، وسمعته منه يحدث, بس kuma na ji shi ba yana zantarwa bayan an rubuto man ne. Ashe ya halatta ka aika mutum da hadisi ma, an gane, a karanta masa shikenan kuma sai kuma ya zantar, kamar yadda duk an sha aikawa da magabatan mu sahabbai suna wani gari, wani sahabi ya rubuto, kamar yadda Muawiya ya turo Mugira ko ya ce da Warrad da Allah ya rubuta mai, ya rubuta mai hadisi ya aika mar ko ya ce wata ran kuma na ji shi Muawiya din akan mambari yana koyar da hadisin da Mugira ya aika mar. Duk ana yi, duk hanyoyi ne na sanar da hadisin annabi.
Walakin ni hafiztuhu, sai dai ni na haddace da naje na karantawa din. Qala ibn Bashar, Ibn Bashar ya faɗa fi hadisihi, hafizi min alkitabi, ni ne na haddato daga littafi ne, littafin da aka rubuto wa wancan wai, to daga littafin ne ma na haddato. Annan nabiyya, ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana musaffal aduwi, yayi ainihin wato yi sahu da makiya, bi Usfana, a Usfana, ai ma'ana gashi ga makiyan yana kallon su, su makiya sun yi sahu, shi ma annabi nan da shi da dakaran al'ummarsa sun yi sahu, shine musaffal aduwi bi Usfana, a wani guri da ake ce ma Usfana. Wa alal mushrikina Khalid bin al-Walid, a lokacin mushrikai ma wanda yake shugabantar su shine Khalid bin Walid, sannan bai musulunta ba kenan. Fa salla bihim an-nabiy adh-dhuhra, sai annabi ya musu sallah adh-dhuhr. Qala al-mushrikuna, sai mushrikai suka ce inna lahum salatan, kun ga waɗannan mutanen suna da wata sallah ba'da hazihi, bayan wannan, ita ce la'asar, hiya ahabbu ilaihim, wannan sallar ta la'asar malam sun fi ƙaunarta, sun fi soyayyarta, min amwalihim, fiye da dukiyoyinsu, wa bana'ihim, da yayayensu. Da Allah ne ya ce mu kula da ita. Hafizu ala salawati was salatil wusta, ita ce an gane, wa qumu lillahi qanitina, hafizu ala salawati was salatil wusta. Allah ne ya ƙara ainihin zaburar da mu, ya nusatar da mu mu kula da sallar asar. To sun sani su ma kafiran, ai sun jayoyin sun fi ƙaunar wannan sallar fiye da kowace sallah. Fa salla bihim rasulullahi al-asra. To ai kaga annabi ya ji kenan. A wacce ruwa ya gaji an gaya mana ma mala'ika ne Jibrilu ya zo yake gaya masa, ya ce to kaji abin da kafirai suka faɗa, yanzu a gyara. Da an yi sallah irin sallar normal yadda ake yi, haka aka yi sallah azhar an kai nazari, ko ba haka ba ne ko? To sai a nan dai suka ce to ku ƙyale, akwai sallah nan gaba da sun fi damuwa da ita, in ta zo sai mu far musu, in sun nutsu a cikinta suna yin sallah. Fa salla bihim rasulullahi al-asra, kamar sai annabi ya musu sallar la'asar. Fa saffahum saffaini, sai annabi ya kasa su gida biyu, tunda an ji labari ko kuwa, sai aka sahu biyu. Khallafahu, a bayansa sai suka yi sahu biyu a bayansa. Faraka bihim rasulullah, annabi ya musu ruku'u jami'an baki ɗaya, haka aka yi ta. Falamma rafa'u ru'usahum, lokacin da suka dago kawukansu daga ruku'u ake nufi, sajada bi saffil ladhi yalihi, sai sujada da sahun da suke kusa da shi. Wa qama al-akharuna, su kuma wadancan sai suka tsaya ai na bayan. Falamma rafa'u ru'usahum, lokacin da suka dago kawukansu min sujudi, daga sujada, sajada safful mu'akhkharu, sai sahun nan na baya sai ruku'u, sai sujada bi ruku'ihim, da ruku'insu, ma rasulillahi, tare da annabi. Ai sun yi ruku'u tare da annabi. Wannan ruku'u da suka yi tare da annabi, wai ba su ƙara yin ruku'u ba, ai suna tsaye tsaye tun da aka ɗago, suna tsaye suna gadin waɗannan wanda suka yi sujjada ne. Yayin da na gaban suka ɗago daga sujjada, su kuma na bayan su ma ya su Allahu akbar, ya su daken, ya su tafi su je su yi sujjada. Haka suka yi. Sun mata akhara safful muqaddamu, sahun nan na gaba sai ya koma baya, wa taqaddama safful mu'akhkharu, sahu na baya ya koma gaba. Fa qama kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin su ya koma fi maqami sahibihi, inda ɗayan abokinsa ya tsaya. Kowanne nan ya tsaya don ya gadin nan, haka akai. Sun maraka bihim rasulullah, sai annabi ya musu ruku'u jami'an baki ɗaya, nan ma akai. Falamma rafa'u ru'usahum, lokacin da suka dago kawukansu minar ruku'i, daga ruku'u, sajada safful ladhi yalihi, sahun da yake kusa da annabi sai ya sujjada. Wa qama al-akharuna, na bayan suka tsaya. Falamma farahu, lokacin da suka gama, min sujudihim, daga sujjadarsu, sajada al-akharuna, na bayan sai suka yi sujjada. Summa sallama an-nabiyyu alaihim, sannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya masa sallama. Jama'a, kun ji yadda aka yi ta. Duk dai wannan siffar mun ta yin ta a baya, duk dai ina ta gaya mana irin ta. Ana yin ta ne yayin da makiya suke gaban ku, suke alƙiblar ku, suna jihar alƙiblar ku, kuna kallon su, shine sai ayi wannan sallar. أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الصمد، irin ta dazu ce ne ko? حدثنا منصور عن مجاهد عن أبي عياش الزرقي قال كنا مع رسول الله بعسفان فصلى بنا رسول الله صلاة الظهر، كما صلى الظهر أو نلوكة. وعلى المشركين يومئذ خالد بن الوليد، شيني كوماندن yaƙin mushrikai a wannan lokacin kafin ya musulunta ake nufi. Faqala al-mushrikuna, sai mushrikai suka ce laqad asabna minhum girratan, yanzu mun samu dama, Shine girratan. Yanzu mun samu damar da za mu farwa musulmai. Walaqad asabna minhum gafalatan, yanzu mun sami inda za su gafala, dan yanzu za su yi sallar la'asar. An gane, mun sami inda za su shagala, inda za su gafala. Fa nazalat, to shine sababin da sai aka saukar da ya'ani salatal khawfi. Shikenan sai aka saukar da salatal khawfi baina zuhur wal asri, kafin a yi sallar la'asar. An yi zuhur kafin a yi sallar la'asar, sai aka saukar da salatal khawfi, aka koya wa annabi, aka ce ga yadda za a yi ta. To kaji sababin ma sana ta fara sauka kenan. Shikenan fa salla bina rasulullah, sai annabi yayi mana sallah salatal asri, sallar la'asar. Fa farraqana firqataini, annabi ya raba mu gida biyu. Firqatan, gida na farko, tusalli ma annabi, suna sallah tare da annabi. Wa firqatan, gida na farko na biyu, yahrusunahu, suna gadin annabi, suna gadin yan uwansu. Fa kabbara bil ladzina yalunahu, ya kabbara tare da wanda suke kusa da shi, wallazina yahrusunahum, da wanda ma suke gadin, duk tare aka yi kabbarar. Sun maraka'a, sannan ya ruku'u, faraka ha'ula'i, waɗannan suka yi ruku'u, wa ula'ika, da waɗancan wanda suke gadin, jami'an baki ɗaya. Ha'ula'i na kusa kenan, ula'ika na nesa. Daman duk asma'ul ishara ne, duk sunaye ne na nuni kuma na jami'i, sai dai ha'ula'i na kusa, ula'ika waɗancan. In ka ce ha'ula'i, waɗannan wanda suke gabanka. In ka ce ula'ika, waɗancan, haka yake. Kamar haza ne da zaka da zalika. Haza wannan na kusa, zalika wancan na nesa. Don Allah ana ganewa, da asma'ul ishara ne. Amin. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Yace sun masajadar lazina yalunahu, sai wanda suke kusa da shi, an gane, sai suke sujjada. Wa ta'akhara ha'ula'i, su kuma waɗannan sai suka koma baya. Wallazina yalunahu, da wanda suke kusa da shi ɗin nan, sai suka koma baya. Wa taqaddama al-akharuna, na baya suka gabato, fasajadu, suka yi sujjada. Sun maƙama, sannan annabi ya miƙe, faraka bihim jami'an athaniya, duk gaba ɗayan su yi masa raka'a ta biyu. Billazina yalunahu, da wanda suke kusa da shi, wa billazina yahrusunahu, da wanda suke gadin su din, wanda suke baya din, duk gaba ɗaya annabi haka yi musu sallah. Sun masajada billazina yalunahu, sannan sai ya sujada da wanda suke kusa da shi. Sun mata'akharu, wanda suke bayansa suka dakata, ba su yi ainihin wato sujada ba. Faqamu, suka tsaya a tsaye kyam, fi masafi ashabihim, suna gadin yan uwansu. Wa taqaddama al-akharuna, sai na bayan suka gabato, fasajadu, su ma suka yi sujada. Sun sallama alaihim, sannan annabi ya yi musu sallama. Fa kanat likullihim, gaba ɗayansu ya kasance kowa yana da raka'atani raka'atani ma imamihim, tare da limaminsu. Ai haka aka yi ta ko? Wa salla marratan, kai wani jikon ma annabi ya taɓa yin sallah bi ardi Bani Sulaimin, a ƙasar Bani Sulaimin, a garin ƙabilar Bani Sulaimin. Annabi ya taɓa yin sallah irin wannan sallar wai a can ma da irin waɗannan mutane. To wannan damar ce Hajjaji ya taɓa ainihin wato ribatatta lokacin da yake yaƙar Khawarijawa. Khawarijawa masu cewa Alƙur'ani ko yan ƙur'aniyu ne kenan, su ba su yadda da hadisan annabi ba. Wannan lokacin sun kafirta sabon annabi, suna ta karkashe su. To hadda sai da suka yi yaƙi, hadda sai na liyar su, an ci gaba da yaƙar su. Banu Umayya sun ci gaba da yaƙar su, kuma su ne waɗanda ake shan wahalar yaƙi da su. An gane, domin yaƙi da wanda kake ganin ya san lagonka, tunda yana tutiyar musulmi ne shi. An gane, don mahaddata Ƙur'ani ne akasarinsu, yana tutiyar su musulmai ne, malam, an fi shan wahala da su, an sha wahala da su. Amma inda Hajjaji ya ribace su, cewa ya ce su mutane ne wanda su ba su yarda da sabo ba, su sun ce in kai sabo ma kafiri ne, ba yana da cin aƙida Khawarijawa ba. To don haka ba sa jinkirin sallah. Sai Hajjaji ya ce ku bari ya sun tada sallah, sai mu karkashe su. Wallahi suna musulma. Kaga ana kiran sallah duk suka watsar da makamansu, haka suke. Da yake daƙiƙai ne, tunda ba sai da hadisin annabi ba. Haka da haisu su ma irin wannan masu manta da ita. Ba ka sai na Umar ya zo yana cewa ya Rasulullah, hankali na tashe yake, ban yi sallar la'asar ba. Yace ni ma ban yi ba, saboda wa zulzulu zilzalan shadida. An gane, tashin hankali ne ya tashin hankali, amma manta da sallar, suna da uzuri. To in irin wannan ne ya za a yi malam, ba sai hakura da sallar ba, tashin hankali ya tashin hankali. Akhbarani Ibrahimu, shine ko akhbarana Muhammad bin Abdul A'la wa Isma'il bin Mas'ud wal lafz lahu qala haddathana Khalid ana Sh'asa ana al-Hasani ana Abi Bakrata, daga Abi Bakrata, anna Rasulullah, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama salla bil qaumi fil khawfi, annabi yayi sallah da mutane a sallar tsoro, raka'ataini, raka'a bibi musu. Kaga tsoron bai da girma kenan, Summa sallama, sannan ya sallame. Summa salla bil qaumi al akharina, sannan su ma wadancan wanda suka tafi gadin suka ƙara zuwa, an gane, annabi ya yi masa sallah raka'ataini, raka'a biyu, summa sallama, sannan ya sallama. Fa sallan nabiyyu arba'a. Anan annabi raka'a huɗu, su sun yi bibi, shi liman ne ai ya ja waɗannan sallah raka'a nawa? Raka'a biyu. Waɗancan ma sun zo ya ja musu nawa? Raka'a biyu. Malam ya ce a nan ma raddi ne ga wanda suke cewa ainihin wato mai farilla ko mai nafila, ko mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Ya ce ya za su yi da wannan hadisin? Dan sun ce can hadisi ne na wane ne? Na Mu'azu ko Mu'azu bin Jabal ko da yake yi ba shi ne ke kafa hujja ba. Ya ce to ga wannan hadisin ma za ka ba hujja da shi, shi ma kuru-kuru ne, hujja ce ta biyu. Wannan kuma annabi ne da kansa, domin raka'a biyu ta farko tabbata farilla ce ga annabi, raka'a ta biyu kuma nafila ce.
Sai ma ya faru a nan wurin sunan da sa'i.
Yamma Ban ji ba.
Cewa suke cewa wai mai farilla bai zai mai
Ba zai ba. To ga hujja za a yi mala. To ga shi yanzu karatun mala, an gane. A annabi raka'a ai sallar tafiya ce, a sallar tafiya ai raka'a bibi kowa yake yi, amma nan shi annabi gashi nan duk masu yari abin da suka faɗa kenan. Ina fata an gane. Suka ce wala ya hafa annahu yalzamu fihi iqtida'ul muftaridi bil mutanaffil qat'an. Yace walam ara lahum anhu jawaban shafiyan. Yace a nan ban ga wanda zai kama wani jawabi da zan gamsu da shi ba. Yace ya ta tawila tawila, duk tawilin ka a nan wajen ka san dai raka'a biyan farkon annabi farilla ce, ko zai farilla biyu ne? Ko raka'a dai kaga farilla dai ɗaya ce, raka'a biyu farilla. To raka'a biyun da yayi da na waɗancan da suka zo ni baya, an gane, ƙulla niyyar nafila yayi. Ina fata an gane, su kuma suka ƙulla niyyar farilla. Dan Allah ana gane ya da kyau ko ya halatta mala shi aka yi a nan wajen. Akhbarani Ibrahim bin Yaquba qala haddathana Amr bin Asim qala haddathana Hammad bin Salamata an Qatada an al-Hasani an Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullah ya ce annan nabiyya, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama salla bi da'ifatin, yayi sallah da wasu jama'u min ashabihi, daga sahabbansa, raka'atai ne, raka'a biyu, sun sallama. Dan Allah ba na ce muku nau'i 16 bace, gashi ina ta jero mana nau'i, ko a nan mun ji nau'o'i sun kai wajen kala biyar dai akalla ko shida ma, kala kala, nau'i nau'i da aka yi ta. Raka'a biye musu, sun masallama, ya sallama, sun masalla bi akharina, sannan ya salla da waɗancan wanda suka tafi gadi, aidan har yau, raka'ataini, raka'a biyu, sun masallama, sannan ya masa sallama. Lalle a nan wajen ɗaya raka'a biyun farko ta farilla ce ga annabi, ta biyu kuma nafila ce ga annabi. An gane, saboda haka a nan wajen mai farilla ya yi koyi da mai nafila. Lalle kuwa aka yi a nan.
Allah ga muhimmancin jami'i kuma.
Da shi ne ai dama saboda muhimmancin jami'i shi ake so a nuna mana. أخبرنا أبو حفص عمرو بن علي قال حدثنا يحيى بن سعيد عن يحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد عن صالح بن خوات عن سهل بن أبي حثمة في صلاة الخوف، أصلى tsoro. قال ya ce يقوم الإمام, ya ake yin ta? Yace liman zai tsaya mustaqbil al-qibla, yana mai fuskantar al-qibla, wa taqumu ta'ifatun minhum ma'ahu, sai a samu wasu jama'u daga ciki su tsaya a bayansa, wa da'ifatun, sai a samu wasu jama'u qibala al-aduwi, su je su fuskanci makiya, wa wujuhuhum ila al-aduwi, fuskar su ba fa makiya za su ba baya ba fa, fuskar su za su kalli makiya, haka za a yi, ba wai baya za su baya su ba, fuskar su za su zo su tsaya suna kallon su, suna kallon su, ana zazzare ido. Fayar kau bihim, sai annabi ya musu ainihin wato ruku'u raka'atan, raka'a ɗaya, wa yarka'una, sai kuma su ma su tashi su yi raka'a ɗaya, li anfusihim, a karan kansu, su waɗannan na farkon kenan. Wa yasjuduna, su yi sujjadu, sajadataini, sujjada biyu, fi makanihim, a nan dai. Wa yazhabuna, sai su tashi sai su tafi ila maqami ulaika, zuwa gurin waɗancan wanda suka fuskanci makiya. Wa yaji'u ulaika, waɗancan ɗin wanda suka fuskanci makiyaye su zo, fa yarka'u bihim, sai annabi ya musu raka'a ɗaya, wa yasjudu bihim sajadataini, ya musu sujjadu biyu, fa hiya lahu thintani, annabi yana raka'a biyu kenan, wa lahum wahida, su suna daidai kenan, amma sun ci daidai ai. Sun mayar ka'una raka'atan raka'atan, sai su ciko daidai, shine ma'ana sun mayar ka'una, sai su ciko daidai, wa yasjuduna sajadataini, ita ma duk mun yi ta irin a baya, an gane, sai su yi daidai, kowanne ya ciko daidai da sujjadu guda biyu. أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا يونس عن الحسن قال حدث جابر بن عبد الله، جابر يا بام الأباري، أن رسول الله Annabi sallallahu alaihi wasallama salla bi ashabihi, yayi sallah da sahabbansa, salatal khawfi, sallar tsoro. Fa sallat da'ifatun ma'ahu, aka samu wasu jama'u suka yi sallah a bayansa, wa da'ifatun, wasu jama'u aka raba su gida biyu kenan, wujuhuhum qibala al-aduwi, fuskar su suna kallon makiya. Fa salla bihim rak'ataini, waɗannan raka'a biyu yayi da su. Sun maƙamu, sai suka koma suka tsaya maqamal akharina, an gane, a inda waɗancan suka tsaya suka yi gadin nan. Waje al'akharuna, su ma waɗannan suka zo, fa salla bihim rak'ataini, su ma yi musu sallah raka'a biyu, summa sallama, sannan ya sallame. Akhbarana Amr bin Ali qala haddathana Yahya ibn Sa'id qala haddathana al-Ash'ath an al-Hasan an Abi Bakrata, daga Abi Bakrata, an annabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu salla, annabi yayi sallah salatal khawfi, sallar tsoro, billazina khalfahu, da wanda suke bayansa, raka'ataini, raka'a biyu. Wallazina ja'u ba'du, waɗanda suka zo bayan waɗancan su ma raka'ataini, raka'a biyu. Fa kanat lin nabi arba'u raka'atin, annabi yana da raka'a huɗu kenan. Wala ha'ula'i, waɗannan raka'ataini raka'ataini. Malam, kaji nau'o'i, duk nau'o'i ne wannan. Kagan kai nazari, wato tsoron bayi da ƙarfi sosai, tunda wancan da aka yi daidai nan dan ai sauri a gama aiko, kada a daɗe. Wannan raka biyu ai za a dan daɗe ma akan mai raka ɗaya, nan da nan su tafi su tare waɗancan. An gane, tsoron ne ya danganta da yanayin tsoron. Jama'a, ya kamata a kula da kyau. A nan ne malam ya haɗa mana ainihin wato babi na me, babi na ainihin salatul khawfi. Mun ji nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma wannan yana daga hujjar mai sallar farilla, mai sallar nafila, mai sallar farilla ya bi shi ya sallar farilla sai ya halatta. Mala, ka zo ka tadda mai nafila yana yin nafila, kai kuma sai kai niyyar sallar azhar ɗinka kawai ka bi bayan sa ku danna, ya halatta. Wannan ma hujja ce, banda hujjaccen ta hadisin ainihin wato Mu'az bin Jabalin da yake sallar isha'i tare da Annabi. Ai tasa ta tare da Annabi tace ta me? Ita ce ta farilla jama'a. Sai ya tafi kuma can ƙauyensu, unguwarsu Quba kenan, a Quba yake, suna nan suna sauraron sa, ba su da mahaddacin Qur'ani sama da shi. Sai ya zo ya ja su sallah nan kuma sai ya kulla niyyar nafila, su kuma su kulla niyyar farilla. Duk Annabi ya sani, tunda sananan saukar da wahayi duk ya sani. Har ma aka yi rigima ta taran yana zuwa ya buɗe Bakara, ko ba haka aka yi ba? Wani bawan Allah ana ce masa Salimu, ko an gane, ya matsa kawai ya yi sallarsa, ya sallame, ya tafiyarsa, saboda ya tafi baruwa, zai tafi baruwa, saboda in ya zo sai ya Bakara, in ya gama Bakara ya buɗe da Ali Imrana. Sallar isha'i wajen 11 dare za a kai kenan, ko ba haka ba ne? Ƙarfe 10 kowa kuma sannan jama'a, an gane, zuwa 9 wataƙila ya baro Madina, ga nisa ga tafiya, ka gane, kaga a takura. Bawan Allah nan ya kurin sallame ya tafiyarsa. Sai na Mu'azu bin Jabal ya ce, kai, wannan munafiki ne ashe, ana sallah mai daraja irin wannan mai tsada an buɗe Bakara. Bawan Allah nan ya ce da ni da shi an ga munafiki. Gobe da safe ya tafi ya kai kararsa wajen Annabi. Sai ya Rasulullah, kaji kaji ba mu nan naka zai zo wajen ka ya daɗe, sannan ya je wajen mu ya buɗe da Bakara. Annabi ya kira Mu'az ya ce, ya zaka fitina mutane? Duk wanda ya zo da mutane biɗa fitina kenan. Baka ji a fattano haka ya rinka cewa. Jama'a, ku rinka ganewa, duk abin da zai raba ka da Allah fitina ne. Duk abin da ya kawo ma ba sunna ba, biɗa, ita ake cewa fitina. Mala, wanda ya kirkiro biɗa, ya koya ma biɗa, ya kira ka zuwa biɗa, shine fattano. Yanzu biɗa ce abin da ya zo da ita, an gane, tsawaita wannan inda bai cancanta tsawaita ba. Sai Annabi ya ce ka rinka ja musu irin su sabbi su rabbikal a'la, irin su wadduha, ko irin su washamsi, irin su. Kaga nan da nan za ga masallan nan. Annabi ya saita shi, daga nan bai kara ba. Sai kana ƙara jan irin su Baqara da su Ali Imrana, irin su washamsi, irin su zaka rinka ja. Shikenan kuwa. Kaga nan ya gano cewa, an gane, Annabi ya mafaɗa shi to zai hana mutane sallan ne, an gane ko, saboda an tsawaita musu. To duk abin da aka haura sama da yadda Annabi ya koyar, jama'a, shi ake cewa sunna. Amma in dai kai yadda Annabi ya shine sunna. Allah ka datar da mu, Allah ya jibanci lamarin. Ina ganin ma'anan za mu iya tsayawa. Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka jibanci lamarin mu. Astaghfirullah alladhi.
Ɗaurin aure a gidan Alhaji.
Mun ji ba.
Akwai ɗaurin aure a gidan Alhaji yau a masallacin Usman bin Affan ƙarfe 11.
To Ubangiji subhanahu wataala ya sanya alkhairi. Amma dai ba gaitan mu ake ba ko?
A waye?
Ba gaitan mu ake ba.
A ka ce ba za ka zo ba dai.
A'a, yau yau fa ga mana abu, sannan ka ce yau yau mu je.
Ka ce ba za ka zo ba.
Alhaji, Allah sanya alkhairi. Eh, Allah sarki, bai zo ba, wallahi bai zo ba, da gaske nake ma. Eh, Allah bai zo ba. Allah ya sanya alkhairi. In dai ba gamu ba, ai mun afuwa.
Eh, yawa, ai mun afuwa ba ganni ba, saboda muka shiga makarantar matan aure da muke yi, zahiran wani sa'in ina mantawa. Eh, wani sa'in kuma daman sai 10:30 muke gamawa. An gane, yana sawa haka. Eh, aka bari sai Juma'a ta sama. Shine nima ina gayyata ka ɗaurin auren yata yar ƙanina Juma'a, sai ka zo ka ɗauke ka kai ne. Eh, yawwa. Allah ka datar da mu jama'a, Allah ya gafarta mana, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ka yafe mana tsanani da kunci da ya damu al'ummar musulmai, Allah ka ije mana, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.